Bismillahirrahmanirrahim. Tarik kashi na 7. Sai da ta nisa kafin ta fara masa bayani. Wani case ne take wanda ya ɗaure mata kai, cikin ɗan lokaci ya warware mata matsalar da ke tafe da ita, kafin ta yi masa godiya ta miƙe ta fita. A daren ranar Barista Jamila Kasad bata rintsa ba, sai da ta gama duba gaba ɗaya fayil ɗin. Ta rubuta report kafin da safe tana isa ofis ta haɗa team suka zarce asibitin da Tarik ke kwance. A kwance ta same shi shi ɗaya a ɗakin lokacin da ta shiga, idanunsa a lulluɓe, sai dai yadda hawaye ke silalowa ta gefen rufaffun idanunsa ya tabbatar mata da ba bacci yake yi ba. Ba komai yake tunawa ba sai wulaƙancin da cin fuskar da iyayensa suka yi ma Khalid a cikin awanni 2 da suka gabata. Ta isa a hankali ta dafa kafaɗarsa, ya buɗe idon da sauri yana mai son ganin fuskar Khalid, wanda a koda yaushe shine mutum na farko da yakan zo wurinsa a duk sanda ya tsinci kanshi cikin damuwa. Tsadaddan murmushinta ta jefe shi da shi, sai dai bai iya mayar mata da martani ba, kamar yadda ya gagara sauke idanunsa a kanta. Miƙar da shi ta yi ya zauna bayan ta tokare da filon da ya taimaka masa, a karo guda tana tambayar, "Ina mamanka?" Kasa buɗe bakinsa ya yi, sai dai nuni da ya mata da ƙofa alamar tana waje. Kafin ta ce wani abu ta tsinkayi muryar Alhaji Badaru. "Ku shiga ku fito da kayan mu wuce, na riga na gama magana da doctor, ai da ko bai yi discharging ɗinsa ba, ba zai ƙara kwana a asibitin nan ba saboda Khalid. Mutanen banza, mutanen wofi, sai ka ce ba jiyan nan na gama mishi shaidan ya raba kansa da iyalina ba." Kallon sama da ƙasa Hajja Fati da ta shiga haɗa kaya ta tsaya yi ma Barista Jamila, wacce ta murmusa a sa'a guda tana gaishe da ita. Ta amsa cikin rashin sakin fuska tana binta da kallon tuhuma mai tattare da alamomin tambaya. "Sunana Barista Jamila Kasad, ni ce lauyar da za ta jagoranci case ɗin Tarik." Shiru Hajja Fati ta yi ba tare da ta ce wani abu ba. A zuciyarta tana faɗin, wannan wace irin masifa ce, daga an toshe nan sai kuma can ya ɓullo. Ta ja siririn tsaki kafin ta ƙarashe da faɗin, "Allah dai ya wadaran Khalid," a bayyane. Ta juya da gaggawa ta sanar da Alhaji Badaru abin da ke faruwa. Ai bai ɓata lokaci ba ya biyo ta a baya. Suka shigo inda suka samu Barista Jamila har ta lallaɓa Tarik ya miƙe tsaye. Tana ƙoƙarin saka masa takalmansa. "Ina za ki kai min ɗana?" Muryar Alhajin ta sanya ta juyowa tana dubansa. Sai da ta zaunar da shi a bakin gado sannan ta fara magana. "Kamar yadda na faɗa ma Hajiya, ni ce lauyar da za ta jagoranci case ɗin yaronku. A yanzu ina tare da abokan aikina ne, za mu je da Tarik can asibitinmu a ƙara duba shi, daga nan za mu haɗa report ɗin tura ma alƙali ya saka mana ranar da za mu fara sauraron ƙara." Tun bata kai ƙarshe ba Alhaji Badaru ya buga wata gagarumar tsawa. "Da Allah dakata Hajiya Barista, da izinin waye duk hakan ta faru?" Ta yi shiru tana mai nazarinsa, daga bisani ta ce, "Aikina ne ya bani damar yin hakan." A daidai nan ɗaya daga cikin mutanen da suka zo tare ya shigo, hakan ya sa duk suka mai da hankalinsu gare shi. "Mun yi magana da likitan da ke kula da shi, ya sanar mun sun riga da sun yi discharging ɗinsa." Mutumin ya faɗa yana kallon ta. Ta yi masa alamar ya fita da hannu kafin ta ƙara da cewar, "Ok, ku jira ni waje, ina nan fitowa." "Za ki fita kam, amma ban da yarona, don ni ba zan lamunci wannan rainin hankalin ba." Shiru ta yi tana mai nazarin yanayin Alhajin. Tabbas akwai wata a ƙasa, ta faɗa a cikin zuciyarta, yayin da a bayyane ta murmusa. Ta koma gefen Tarik ta zauna tana ci gaba da duban yadda ya haɗe fuska, yayin da Hajja Fati ke tattara sauran kayansu, duk zuciyoyinsu babu daɗi. "Haba, ka yi haƙuri mana Alhaji, tafiya da shi ba wai yana nufin wani abu na daban ba ne. Ina so ka fahimce ni ka kuma yarda da ni, haka kuma babu abin da zan aiwatar face da amincewarku, ku iyayensa ne, don haka kar ku damu, duk abin da kake so haka za a yi." Ya yi shiru yana tunanin sauƙin kai irin nata, sai dai bai sani ba hakan na daga cikin tsantsar ilimin da ta kwankwaɗa ne ko kuwa me, wanda a wasu lokutan da irin wannan salon ne takan yi amfani har ta cimma burinta da ta ɗora ranta a kai. Ya sauke ajiyar zuciya ya juya yana duban Hajja Fati. Ƙarasa haɗa kayan nan mu bi su a baya." Ya waiga gare ta. "Ku yi gaba, za mu same ku a hanya." Murmushinta mai tsada ta saki, haƙoranta har suna bayyana. Ta juya tana duban Tarik. "Ka ji abin da Daddy ya faɗa ko? Let's go, my boy." Ta ƙarashe cikin wata siga mai ban dariya. A sa'a guda ta kama kumatunsa.
Ta ɗan jijjiga tana murmushi. Ga mamakinsu duk gaba ɗaya sai suka ga ya murmusa shi ma, abin da tun da ya kwanta a asibitin bai taɓa yi ba ko sau ɗaya. Cikin tsantsan farin ciki ta saukar da shi, don dama ta daɗe da saka masa takalma. Ta kama hannunsa yana ɗingisawa a hankali har suka fito. Alhaji da Hajja Fati suka bi su da idanu kafin daga bisani su ma suka gama tattara kayansu suka bi bayan motarsu. Gwamna Awan General Hospital da ke Kakuri suka dosa, a can ne suke da center da gwamnatin jihar Kaduna ta sama ma rape victims domin yin cikakken bincike akan matsalar tasu, kafin daga bisani su tarkata rahotannin su tura gaban kuliya. Duk wasu gwaje-gwaje da Tarik ɗin zai buƙata babu wanda ba su yi ba, sun kuma tabbatar da raping ɗin shin aka yi. Hakan ya ƙara dagula lissafin Barista Jamila. Suka fito ta saka Tarik a motar mahaifinsa, ta duƙa gabansa tare da shafa gefen fuskarsa tana murmushi. Bata tantance ba ta ji zafafan hawaye suna zuba a saman fuskarta. Hawayen ne suka wanke tashi fuskar shi ma. A sa'a guda ya ɗora madaidaitan hannunsa yana shafa nata hawayen. Sai a wannan lokacin ne Alhaji da Hajja Fati suka tsinci kansu a wata duniya ta dana sani. Wani sabon guiltiness ya lulluɓe su. Ganin wata can da ta zo yau ɗin nan tana neman ta fi su fahimtar yaronsu, ganin yadda ya sake da ita fiye da kowannensu. Kau da kai duk suka yi, kowannensu na son yakitar da abin da yake ji a ƙasan zuciyarsa, har zuwa sadda Jamila ta miƙe hannunta cikin na Tarik tana faɗin, "Zan zo gida da safe kafin na wuce ofis. Me kake so na kawo maka?" Bai iya furta komai ba illa wasa da ya ci gaba da yi da dogayen yatsun hannunta. Ta shafi sumar kansa sannan ta zare hannunta a nasa. Ta rufe ƙofar da sauri ta juya tana share hawayen da suka cika idanunta. Tausayin yaron take ji har cikin zuciyarta. Hakan ya sa ta ƙudiri aniyar ƙwato masa haƙƙinsa ko ta wane irin hali. Barista, ta juyo a tsanake tana duban Alhaji Badaru da ya yi kiranta. "Ina jin ai shi kenan mun gama da ke ko?" "Eh to, ban fahimci me kake nufi ba." A harzuƙe ya ce, "Batun kotu nake nufi, dan kam ba zan lamunci tonon asiri a gaban bainar jama'a ba, domin ni mutum ne na mutane wanda abun kunya ne a ce maganar nan ta fallasa." Wani sabon ƙuna ta ji a ƙasan zuciyarta, ta dake tana mai murmusawa tana dubansa. "But Alhaji, ka duba halin da yaronka ke ciki mana, yana buƙatar justice, don haka ka yi haƙuri ka manta da batun mutane, ka bani dama in tsaya maku da izinin Allah." "Wannan maganar banza ce, na ce maganar banza ce, ba kuma zan lamunci hakan ba, ni babu hannuna a zuwa wata kotu, sam ba zan ɗauki wannan abun kunyar ba." Shiru ne ya biyo bayan bambamin na Alhaji Badaru. Hajja Fati kam ta rasa abin cewa. A lokacin ne Barista Jamila ta dawo gabansa ta tsaya cikin danne ɓacin ranta ta fara magana. "Babu laifi tun da hakan ka zaɓa Alhaji, sai dai ina roƙon wata alfarma ɗaya, da ka taimaka ka bar ni in dinga ganin Tarik a duk sadda na buƙaci hakan. Ban san me yasa ba, amma tun ganina da shi na farko na ji yaron ya shige min rai." Shiru ya yi kamar ba zai amsa ta ba, ko me kuma ya tuna, ya juya ya ce, "Na amince." A taƙaice godiya ta yi masa ya wuce inda ta fara zancen zuci. Ta san tabbas abin da take shirin yi ya saɓa ma dokar shari'a, ma'ana shigar da ƙara ba tare da amincewar masu ƙarar ba, sai dai dole ce ta sanya hakan. Ba kuma za ta iya zuba ido tana ji tana gani a zalunci yaro a ce ba za ta yi komai ba, bayan kuma tana da ikon yin hakan. Wannan ya sa ta yanke shawarar ba za ta sanar da Barista Kamil yadda ta yi da iyayen Tarik ba. Har ƙasa mai gadin ya rusuna bayan rufe wangamammen ƙyauren da motar ubangidan nasa ta ƙarasa shigowa. Ya miƙa masa farar takarda yana faɗin, "Ɗazu wasu mutum biyu suka kawo suka ce a ajiye maka." Profesa Bello da ke kwance a bayan motar ya miƙa hannu ya karɓa, bai damu da buɗewa ba domin a gajiye yake lis. A cewarsa sai ya shiga ya watsa ruwa ya huta sannan ya duba ya ga abin da takardar ta ƙunsa. Daga nan ɓangarensa ya zarce, rashin ganin motar matarsa ya tabbatar masa da har yanzu bata dawo daga aiki ba. Dan dama ta sanar da shi tana da kes mai zafi wanda yakan caja mata kwanya.
Har ma yakan sa ta daɗewa a ofis tana nazari a kansa. Jin ƙarar buɗe ƙyauren gidan ne ya sanya shi dakatawa. A zatonsa Barista Zainab ɗin ce, sai dai ganin saɓanin hakan ya sanya shi dawowa da baya, yana kallon manyan motocin da suke doso harabar gidan har guda biyu. Alhaji Barau ne a gaba, Injiniya Bukar na rufa masa baya. Suka fito bayan gama gyara fakin da direbobinsu suka yi. Da sauri Profesa Bello ya dumfari inda suke, ya ba su hannu suka fara gaisawa. Duk da ba wata ƙwaƙƙwarar mu'amala ke tsakaninsu ba, hakan bai sa ya kawo komai a cikin zuciyarsa ba. Ya bar hakan a matsayin wata maganar ce ke tafe da su a matsayinsu na maƙwabtansa. Sai dai yin la'akari da lokacin na gab da magariba ya sa zuciyarsa ta fara kisima masa tashin hankali. Da alama baka cikin tashin hankali, Profesa, Alhaji Barau ya faɗa bayan gama gaisawarsu. Yana duban Profesa Bello wanda bai fahimci inda maganar tasa ta dosa ba. Bai jira amsarsa ba ya ci gaba, ₦1 miliyan na ajiye a teburin kwamishina, amma saboda ya raina hankalina ya bari aka wuce min da yaro prison. Sai yanzu kawai ina dawowa na tadda sammaci daga kotu. A zatonsa ya ci banza ko? To wallahi ba zan yarda ba. Alhaji Barau ya kuma maimaitawa har yana kumfar baki. Hakan ya ƙara jefa zuciyar Profesa Bello a tunanin son sanin inda maganar tasa ta dosa. Ban fahimci komai da kake magana a kai ba Alhaji, me yake faruwa? Kana nufin baka da labarin yaranmu da suka kwashi sati guda a hannun 'yan sanda wanda jiya aka wuce da su prison, ko kuma kai kotu ba su turo maka da sammacin da suka turo mana ba? Injiniya Bukar, wanda tunda aka fara maganar bai ce komai ba, ya yi tambayar yana duban Profesa Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kawai abin da ya iya faɗa, domin a zahiri ba shi da masaniyar labarin da mutanen suka zo masa da shi. Garin ya haka ta faru? Me yaran nan suka aikata da har ya ja musu zuwa prison da ƙananun shekarunsu? Ba su ɓata lokaci wurin warware masa komai da yake faruwa ba, yayin da baƙin cikinsa ya koma guda biyu a daidai lokacin, jin haushin matarsa da bata sanar da shi abin da ke faruwa ba, da kuma wannan gagarumin batu da su injiniya suka zo masa da shi, domin ko a ransa bai taɓa kawo cewar Zahraddeen zai iya aikata abin da ake tuhumarsa da shi ba. Shin wai ya aka yi ma har haka ta faru bai sani ba? Yaron da Barista Zainab ta tabbatar masa da yana Zaria wurin iyayen Profesa ɗin, duk yana kallon me haka ta faru ba tare da masaniyarsa ba. Alhaji Barau ne ya katse tunaninsa ta hanyar cewa, zama bai gama ba Profesa, kamata ya yi mu ƙarasa gidan Alhaji Badaru mu samu ba'asi daga bakinsa, tunda tsinannen kwamishina ɗin nan ya watsa mana ƙasa a ido. Ba su ɓata lokaci ba wurin amfani da shawarar Alhaji Barau, suka fita a ƙafa suka fara takawa, sai a sannan ne kuma Profesa Bello ya buɗe takardar da mai gadi ya bashi. Tabbas nasa sammacin ne a rubuce, za a fara sauraron ƙara satin da zai kama. Malam Idi mai gadi ne ya sanar da su Alhajin baya gari, hakan ya sa suka buƙaci ganawa da Hajja Fati, wacce yanzu ba laifi takan ɗan zauna a gidan. Sai dai matsawar aminiyarta Hajiya Maryam ta kira ta, to fa dole ta bar duk me take domin ta amsa kiran nata. Ta fito sanye da gyalenta, ganin su ne ya sa ta yi musu iso har zuwa falon baƙi. Bayan sun natsu sun gaisa, injiniya ya yi mata jawabin abin da ke tafe da su, wanda ta riga da ta san da kwanan zancen. Hakan ya yi sanadiyyar ƙara dagula lissafinta, ya kuma bayyanar da tashin hankalin da take ciki. A sa'a guda tana ƙoƙarin fahimtar da su yadda suke ƙin zuwa maganar kotun. Ta ƙarashe tana faɗin, yanzu wannan abun kunyar sai da ya fito sarari. Kin ga wannan? Alhaji Barau ya miƙa mata takardar da ke hannun Profesa Bello. Ta ansa tana dubawa, sannan ya ci gaba, sammaci ne aka aiko ma kowannenmu ɗazu-ɗazun nan, magana ta riga ta isa kotu. Ba za ta saɓu ba Alhaji, bari in kira mai gidan, dole a san abin yi. Ta ɗauki waya ta fara kiran Alhajin, kamar ba zai ɗauka ba sai gashi ya ɗaga da sallama yana tambayar ta lafiya. Ina fa lafiya, mai afkuwa ta riga da ta afku. Kafin ya yi wani yunƙuri ta gama labarta masa komai. Faɗan da ya fara yi bai sa ta yi mamaki ba, domin a zahiri ya ma fi ta rashin ƙaunar zuwan maganar kotun. A cewarsa, tun da dai tsautsayi ya ratsa da Tarik ɗin, a yi haƙuri a bar maganar mana. Bai ɓata lokaci ba ya datse wayar ya fara laluben layin Barista Jamila. Zaune take ta saka laptop ɗinta da ke ajiye a gaba, hankalinta gaba ɗaya ya yi balaguro, aikin da ya sha mata kai take yi. Wani kyakkyawan yaro mai shekarun da ba za su haura na Tarik ba ya shigo da wayarta a hannu. Mami, ana kiranki. Ta ɗago a tsanake tana dubansa da murmushi, ta anshi wayar a hannunsa tana faɗin, na gode handsome.
A sa'a guda ta ansa kiran ta ɗora a kunnenta da sallama, "Barka da wuni Alhaji, ya aiki?" Tsaf ya nemi masifar da ya kira da ita ya rasa. Ya kasa gane dalilin sanyin hali irin na baristan nan, ya kuma rasa dalilin da ya sa yake ɗaga mata ƙafa a lokuta da dama. Barka dai barista. Da faɗar haka ya yi shiru, hakan ya ba ta damar ci gaba. Ka ga yadda abu ya koma ko? Ina ta son na kira ma aiki ya sha gabana, amma me yasa kika yi mana haka bayan na riga na baki uzurina? Haba barista. Kada ka ga laifina Alhaji, na yi iyakar yina kada kes ɗin nan ya fita amma abin ya ci tura, don har mai da kes ɗin na yi ma, amma ogana ya ce sam bai san maganar ba. Ƙarshe ma ban san ta ya aka aika da report ɗin ma alƙali ba. Don Allah ka yi haƙuri ka yarda da ni, kes ɗin nan ba zai taɓa muku mutunci ba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin tsayawa Tarik har sai gaskiya ta yi halinta. Ya yi shiru yana sauraron kalamanta da ke fita cike da kamala. A sa'a guda ya aminta da duk wata kalma da ta fito bakinta. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ba wannan ba ne damuwata barista. Matsalar ɗaya ce, abin ya haɗo da maƙwabtana, ban san da wane ido zan kalle su ba." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci. Ba komai take ji ba sai tsagwaron tsanar iyaye masu halin Alhaji Badaru. Wato ya fi jin ta iyayen mutanen da suka haddasa baƙin ciki a zuciyar yaronsa kan ta yaron da aka zalunta wanda bai ji ba bai kuma gani ba. Lallai abin mamaki baya ƙarewa. Kina ji na kuwa? Hakan ya dawo da hankalinta jikinta, ta kai hannu ta shafi sumar yaron da ya kawo mata wayar, wanda ya ƙaraso ya ɗora hannayensa a kanta, yana mai kallon allon kwamfutar gabansu. Yadda take jin soyayyar ɗan nata kusan haka take jin Tarik a ranta. A sa'a guda tana kwatanta inda a kan yaronta ne abin da ya samu Tarik ɗin ya faru da ya za ta yi. Sai da ta danne ɓacin ranta sannan ta fara magana. Duk maƙwabcin da ya san ya keta mutuncin yaronka, ina mai tabbatar maka da ba maƙwabcin gaskiya ba ne Alhaji. Haka zalika idan ma ka ga irinsu inda hali canja ma kanka mazauni daga kusa da su. Ai irin waɗannan mutanen ba mutanen da ya kamata a ɗaga ma ƙafa ba ne. Ta sauke numfashi kafin ta ci gaba, ba abin da zan iya yi akan maganar yanzu, kamar yadda ka sani alƙali ya riga ya gama saka mana ranar shari'a. Ba don ya gamsu da magana ɗaya tata ba ya sauke numfashi kafin ya ce, kina nufin babu wani abu da za ki iya yi a kai? Babu fa Alhaji. Su nemi lauya kawai mu haɗu a kotu ranar shari'a. A gaskiya ni kam ba a kyauta min ba, ina dalili? Bai mata sallama ba ya kashe wayar, sai kuma yanzu yake ta faman bambami. Ya kuma rasa kalma ɗaya da zai ce da su Alhaji Barau da ke zaune a falon gidansa. Ganin ba shi da mafita ya sanya shi kashe wayar gaba ɗaya ya koma ɗakin taron su, zuciyarsa sam babu daɗi ko alama. Bayan shuɗewar kusan mintuna 20 suna jiran shigowar kiransa amma shiru, har sai da Hajja Fati ta ɗauki tata wayar ta fara ƙira. A bugun farko ta same ta a rufe, ta ƙara ƙira amma labarin dai guda ɗaya ne. Ta ɗago a diririce tana yi masu injiniya bayani. Wannan ya sa mutanen fara tunane-tunane har suna ganin kamar duk laifin na Alhaji Badarun ne. Wataƙila shi ya assasa shigar da ƙarar, in ya san wata ai bai san wata ba. Cewar zuciyar Alhaji Barau da ya miƙe a fusace. Ya jefi Hajja Fati da mugun kallo, daga bisani ya kaɗa kansa ya fice, ya bar sauran a zaune. Me za mu jira mu ma, a faɗar Profesa Bello sa'ad da yake miƙewa. Hakan ya sa Injiniya Bukar tashi shi ma yana faɗin, mun gode Hajiya. Idan kun samu damar yin magana da shi ko da zuwa anjima ne, don Allah ki ƙoƙarta kiran Hajiya don ki sanar mata. Insha Allah injiniya, kar ku samu damuwa. Suka fita suka samu Alhaji Barau da ke takawa yana saƙe-saƙen zuci, ya juyo ya dube su. Mutanen nan suna neman rena mana hankali injiniya. Na riga na yanke shawarar mu samu hatsabibin lauya wanda ya san ta kan aikinsa domin ya tsaya wa yaronmu. Ko ya kuka gani? Profesa Bello ya nisa ya ce, shawarar da nake ta yi kenan. Amma tun daga barista Zainab, mai zai hana ita ta jagoranci abun? Ba za ta iya ba. Cewar Alhaji Barau. Kafin ya ci gaba, ita mace ce, ka san za ta yi rauni. Gara mu samu wanda bai san yaran nan ba, wanda ko da sun sanar da shi kan sun aikata laifin ba zai karaya ba, saboda irin maƙudan kuɗaɗen da za mu shaƙa masa. Ko ya kuka gani? Maganarka tana kan hanyar gaskiya, ni ma na fi ganin a samu bare wanda bai san sun ba. Babu laifi, hakan ma ya yi, yanzu menene abin yi? Cewar Profesa Bello yana duban su. Ku bar komai a hannuna, zan yi waya da wani hatsabibin barista Hisham da ke Abuja. Ina mai tabbatar muku ba zai taɓa watsa mana ƙasa a ido ba. Idan Shi ko goben sai mu haɗu mu yi magana da shi. Duk gaba ɗayansu sun amince da shawarar ta Alhaji Barau. Daga nan suka yi sallama, kowa ya kama hanyar gidansa, bayan sun jaddada ma Profesa Bello cewar direbobinsu su same su a gida. Baƙin gilashin da ya ɓoye idanunsa bai hana damuwar da ke ƙasan zuciyarsa bayyana muraran a fili ba. Jikinsa tamkar wanda ba shi da lakka, haka yake cire foot mat ɗin da ke shimfiɗe ƙasan motar yana wurgawa a tsakiyar car wash ɗin. Oga Khalid, ai ba sai ka ba kanka wahalar fitarwa ba, duk da ka bari ma zan fitar da su. Insha Allah daga yau ba za ka ƙara kai wankin mota ko ina ba in har ba wurin nan ba ne ba. Motar ce ta yi datti sosai, don ba zan iya tuna sadda aka wanke ta ba. Don Allah ka tabbatar ka wanke har saman seat ɗin nan. Ya ƙarashe yana mai zaro abin takawar da ke shimfiɗe a gaba. Ƙarar faɗuwar abu da ya ji ne ya sanya shi maida dubansa cikin motar. Baƙar Samsung Galaxy wacce bai tantance model ɗinta ba ya hango ta faɗo, sakamakon janyo abin takawar da ya yi da ƙarfi. Cikin mamaki da tunanin mamallakin wayar ya sa hannu ya ɗauka. Ya latsa wayar ko da haske zai kawo, amma rashin sa'a sai ya same ta a kashe. Ba tare da damuwa ba ya jefa ta aljihu kafin ya ƙarasa fitar da abubuwan, ya ɗago yana kallon mai wankin motar, "Yauwa, zan dawo zuwa anjima, abokina." To masu sauraro, sai Oga Khalid ya dawo zuwa anjima za mu ji yadda labarin zai kasance. To ku kasance tare da.